Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne, babi na 52. Ni ban san Ahmad ya zo nan gidan ba, kuma I have nothing to do with that. Tun farko, I told him ina da wanda zan aura tun kafin na san cewa he is your bro, so ni I have nothing to do with him. Kai ne zaɓi na din. Wani murmushi mai sauti ya tare da sauƙi ajiyan zuciya ya ce, "Thank Aisha, na gode, Allah ya bar mu tare. I love you more, Allah ya cika mana burinmu." Shiru ta ce, shiru ta ya ce, "Ba za ki amsa ba ko? Ko ba ki so?" Fulani girl, just say amen. Na san an faɗa cikin zuciya ko? Murmushi ta yi ta katse wayar tana lamshe ido. Kiran ya Faruk ne ya shigo, ta gyara kwanciya bisa kujera kafin ta yi picking. "Hello yayana." Daga can ɓangaren ya amsa, "Aisha manyan mata. An tara hold up a gida ko? Ya kike, ya mutanen gida? Kowa lafiya? Sorry I did not call you. Kina busy, ina zaki tuna da ni?" No, ba wannan ba. Dan Allah Aisha, ki tausaya wa bawan Allah ki aure shi. Please, ko dan Yazid da irin shaƙuwar da kika yi da shi. Yaya Aisha, I'm serious, Ahmad yana mugun son ki. Idan har kika bari ya kuɓuce miki, wallahi kin yi losing miji Aisha. He is calm and gentle, wallahi gayen yayi. Yaya, ka san dai ba zan auri maza biyu ba, right? To ni gaskiya ɗan uwansa shine zaɓi na. Sharaf idanuwansa suka faɗa cikin na Mammi, ta yi muƙus ta ci gaba da magana. "Hello Aishu. Yaya, ga Mamma ku gaisa." Ta miƙa mata wayar, Mamma na murmushi ta karɓa. Daga haka ta shige ɗakin Siyam ta kwanta tana lamshe ido. Hakika Ahmad yana bata mugun tausayi, amma kuma idan ta amince ta aure sa bata kyautawa Dr. Din ba, saboda ya nuna mata asalin so da ƙauna. A can gidan su Dr. Din kuwa rikici ake. Bayan ya gama waya da Aisha ya shiga falon Dada ya same ta tare da Ahmad suna zaune. Ahmad ya saka ta a gaba kamar ƙaramin yaro, yana magana tamkar zai yi kuka. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo. Dada na ganin sa tace, "Yauwa, gara da Allah ya kawo ka. Shin wace ce wannan yarinyar duk ta bi ta ɗaga muku hankali haka?" Dada, me ya faru? Ga ƙaninka ya tusa ni a gaba, ya ce dole sai na maka magana ka yi haƙuri ka bar masa yarinya. Akan wani dalili zan yi hakan Dada? Yarinyar nan fa ni take so, shi kuma ya wani liƙe mata kamar ita kaɗai ce mace a duniya. Asha, ka ji babban banza, yanzu ko kunya baka ji ba kake wannan magana Hamma? Wallahi dama na san bayansa zaki bi. Dada, to gaskiya ni ba zan yadda ba haka kawai. Ikon Allah. Yau na ga abin da ya fi ƙarfina ni Aishatu. Ina kunyan naka ya tafi, yau kuma oho. Duniya ta gama lalacewa. Ahmad ya maraice ya ce, "Wallahi tana sona Dada. Kawai kunya Hamma take ji shi yasa. Da a ce yanzu zai fito fili ya ce mata ya haƙura, I'm sure za ta yi murna." Kai, ka fita daga idona wallahi. Ai mata ba su ƙare a duniya ba, ka je ka nemi wata ka aura banda ita. Ni duk duniya babu macen da zan iya aura bayan ita. To lallai ka shirya zama babu aure, domin kuwa cikin satin nan zan ɗaura mata aure na tafi da ita inda ba za ka ƙara ganin ta ba. Ni kuma kashe kaina zan yi tunda haka ne. Salati da ta fara tana tafa hannu. Dan Allah wace ce wannan yarinyar da take neman haukata min yara? Ni Aishatu, dan Allah ku kawo ta na ganta. Wannan wace irin masifa ce haka? Ƴan uwa ciki ɗaya amma a ce ɗaya ba zai haƙura ya bar wa ɗaya ba. To idan kuka yi wasa wallahi sai a hana ku aurenta gaba ɗaya, kowa ya rasa. Din ya sunkuyar da kai ya ce, "Wallahi da na ga ta auri Ahmad gara ta je can ta auri wani, dan ba zan taɓa jurewa ba. Ni ma mutuwa zan yi idan ka aure ta amma kuma I'm serious." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe lalacewar ta kai haka ban sani ba iye. Kai Ahmad, Allah ya baka haihuwa, sai ka yi haƙuri ka nemo wata ka aura. Shi wannan kuma tunda Allah ya sa asirin da Faruk ta masa ya karye har ya zo da zancen aure, sai a goya masa baya ya yi auren, ko Allah zai sa ya samu haihuwa. Kaga shi kenan ko? Dada, ni a'a wallahi Aisha nake so. Aishu haka sunan nata yake, Dada ta faɗa. Din ya amsa wani irin mugun kallo ya ce Din ya masa wani irin mugun kallo ya ce, "Wallahi ka sake zuwa gidan sai na mugun ɓata maka rai. Zan iya ɗaure ka idan ka yi wasa. Dama hakan shine ka je ka ɗauko. Dama ka san hakan shine ka je ka ɗauko ni ina zaman zamana Hamma." Ya faɗa yana kallon ɗan uwan nasa. Tuni ya kashe wa Din jiki. Ya juya ya fice daga falon Dada. Dada dai ta taɓe baki ta zauna tana kallon ikon Allah. Ta sake nanata sunan Aishu. Yanda take furtawa sai ya baka dariya. Ahmad ya dawo kusa da ita yana zuba shagwaɓa. A dole sai dai a aura masa ita. Dada ta jinjina al'amarin ta ce, "Tab." Baba ne ya buɗe gate ɗin saboda already ya kulle. Nan ya sunkuyar da kai risina suka gaisa ya fara sosa kai.
Baba, dama na zo ganin Yazid ne. Murmushi baba ya ce, "Shiga wancan falon, yanzu za a turo maka ita." Na gode baba, Allah ya ƙara girma. Mamma ya tura ta kira Aisha, ya ce sarai wajen Aisha ya zo ba Yazid ba. Turo baki ta yi tana cewa, Ni me zan masa cikin wannan daren? Idan Yazid ya zo gani ai ma yayi bacci. Mamma ta juya ta fita ba tare da ta yi magana ba. Hijabi Siyam ta saka ta fice zuwa guest room ɗin nasu. Yana zaune ya buga tagumi. Tana shigowa kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai. Ina ni yini ya Amadi? Shattun Amadi, ya kike lafiya? Ya yaran naki, duk sun yi bacci? Okay. Shiru suka yi, ya ƙura mata ido ya rasa me zai ce mata. Dare ya yi fa yaya. Aisha, dan Allah ki bani dama ki gabatar da ni a matsayin wanda zuciyarki ta aminta da shi. Dan Allah ki aure ni Aishu. Please ki taimaka wa rayuwata. Haba yaya, me yasa kake son a yi ta maimaita magana guda ɗaya ne? Please ka yi haƙuri mu bar wannan zancen, na roƙe ka. Shikenan, na gode, amma ki sani duk abin da ya same ni ke ce sila. Idan na mutu laifinki ne Aishu. Idan zuciyata ta buga sai ki zuba ruwa ki sha, okay? Tashi ya tsaya, marairaice masa ta idan Allah ya yi ka daina wannan magana please. Ni dai babu ruwanki da ni dangan tunda ba kya ƙaunata. Wallahi ba haka ba ne. To menene ya faɗa? Yayin da ya ƙura mata manyan idanuwansa da ke firgita ta. Zuciyarta na wani bugawa da sauri. Lumshe ido ta yi, idanuwanta na tara hawaye. A hankali ya taka ya zo kusa da ita, kallon juna suke, sa hannu ya kama hannayenta. Duk duniya ban taɓa son wata mace lokaci ɗaya ba irin yadda nake jin son ki a zuciyata. Na so Shattun Amadi ne saboda kyawawan ɗabi'u, kuma sai bayan na shaƙu da ita kafin na fara son ta. Ke kuma tun ranar da na yi arba da ke zuciyata ta kamu da tsananin son ki. Dan Allah kar ki guje ni Aishu. Ban san ya rayuwata za ta kasance babu ke cikin ta ba. Ki duba Yazid, tun bayan zuwan mu nan garin bai yarda da kowa ba sai ke. Ko nima na baya yi saboda ya shaƙu da ke. Please Aishu, don't let me go. Please ki riƙe hannuna ki shigar da ni cikin rayuwarki, ki bar ni na rayu da ke har abada please. Gaba ɗaya ta karaya, zuciyarta ta gama karyewa. Hawayen da suke dannewa sun fara gangarowa. Hannu ya saka yana share mata, riƙe hannayen nasu tayi ta kau da fuska gefe. Tana jin zuciyarta na mata zafi. Ki je ki kwanta ki huta Ummu Yazid. Ki yi tunani akai, ki tausaya wa rayuwata da ta Yazid. I love you so much Kalbi. Fake ya manna mata hannu sannan ya juya ya tafi. Tana tsaye tamkar an dasa ta a wajen. Ta kasa tafiya sai shafa hannun nata take inda ya mata fake ɗin, gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ya daina aiki. Ta rasa ma tunanin me za ta yi. Komai nata ya tsaya cak. Ta share like 10 minutes kafin ta ɗaga ƙafafun nata da suka mata nauyi ta koma cikin gida. Kai tsaye gado ta wuce ta kwanta tana kallon roof ɗin ɗakin. Aishu, ina kika ajiye wayarki? Ina ta kiran ki. Wayanta ne yayi ringing, bata damu da sanin ko wane ne ya kira ba ta ɗauka. Ina kika ajiye wayarki? Ina ta kiran ki. Bana jin daɗi ne. Ahmad ya zo wajen ki ne? Shiru tayi bata amsa ba. Aisha, answer me. Me amfanin wannan tambayar? I want to know. Yaushe kika fara ɓoye min abu Aishu? Shiru tayi, bata da mood ɗin magana yanzu. Aisha, don't tell me kin fara son Amadi. Zargi na kake? Shiru yayi, gaba ɗaya zuciyoyinsu ba sa cikin yanayi mai kyau. Kashe call ɗin yayi. Ƙarfe 10 Mamma ta ce wa Aisha ta shirya ta tafi gidan Anty Halima tana neman ta. Wanka ta yi ta tafi, ta bar Yazid da Adil a gida gun Siyam. A falo ta tarar da Kadi. A manyan mata, ke ce da safe haka? Taɓe baki Kadi ta yi ta ce, jiya na dawo nan, ba zan iya zaman gidansu ba. Sai mun tashi koma zan je na musu sallama. 'Cause idan na zauna zan iya kashe musu tsohuwa da hawan jini. Saboda waccan 'yar iskar kin san bani da haƙuri, ita kuma takalata take. Shekaran jiya na mata dukan fitar rai sai da muka tara musu jama'a a gidan. Abi baya nan, da ƙyar aka raba mu. Dariya Aisha ta yi har da riƙe ciki, nan ta zauna Kadi ta fara bata labarin zaman su, sai dariya take. Ke dan jarabawar asiri mace har police station ta kai mutum amma ya kasa sakinta, idan ba aikin asiri ba. In Allah ya sa mu dace. Ni ma ina zargin da aikin asirin ma dai, saboda ya ce min bai san ta yaya ya fara neman ta ba, daga taimako shikenan ta liƙe masa. Kin san shi banza ne kawai sake hannu ya iya kyau. Kin san shi banza ne akwai sake hannu ya iya kyauta. Shine kawai ta hango kwaɗayin ya ja ta. Idan ta masa asiri ai ni bata mun ba ko? Jikinta zai gaya mata, idan ta ga dama ta kai ni kotun duniya. Hira suke, Anty Halima ta fito suka gaisa, ta ce wa Aisha ta tashi su ga ciki. Dariya Kadi ta yi tana cewa, Mommy, ni ma dan Allah a haɗa da ni. Hararanta ta yi suka juya za su tafi, ta ce, Aisha, ki je fito, ni ma na ɗora miki nawa karatun. Ni ma na ɗora miki nawa karatun, duk ya fi nasu amfani.
Zama ta yi bakin gado Anty Halima ta ce, na ji duk abin da ke faruwa, don haka ki ci gaba da addu'a Allah ya sa shi ne mafi alheri. Yanzu dai mahaifinsu ya ce a ɗaura auren gobe saboda rikicin yaran nasa, baya son a ɗauki dogon lokaci. Ke dai ki riƙe addu'a kuma ki kyautata zamanki da kowa. Na san baki da matsalan zama da mutane. Allah ya baku zaman lafiya. Zuciyarta harbawa take ta kasa tambayar da waye za a ɗaura auren. Suna zaune ta ci gaba da mata nasiha. Can wata mata ta yi sallama. Anty Halima ta ce, sannu da zuwa Hajiya, bismillah ki shigo ku fara don a samu a gama da wuri. Aisha dai ta kasa magana, aka ce ta cire hijabi da kayan jikinta. Kunya ne ya kama ta. Ganin haka Anty Halima ta fice ta bar musu ɗakin. Zani ta ɗaura, matar ta fara goga mata abubuwa na gyaran fata. Ta gama jike-jiken wanda za ta sha kuma ta ijiye a gefe. Jaka guda ta buɗe tana ciro tarkacen magungunan nata tana yi tana ta fara magana. Kin ga ku yaran zamani ba ku iya zama da miji ba. Shi namiji yana mugun son girmamawa, ki bashi girma kamar shi ne mahaifinki. Ki nuna masa ƙauna da kulawa, kar ki yadda ki bari ya zauna shi kaɗai. Bare wata ta ɗauke hankalinsa. Bare yanzu zamanin waya ya bi ya lalata mazaje. A nan suke haɗuwa da matan banza ana hirar batsa. Sai shaiɗan ya yi galaba har su fara haɗuwa a zahiri suna aikata alfasha. Ki riƙe mijinki kam, kar ki bari wata ta ƙwace miki shi. Ki kafa gwamnatinki cikin zuciyarsa yadda zai ji duk duniya babu mace irin ki. Ki zamo mace mai iya kissa iri-iri, ba fa kissar munafunci ba, a'a kissar tafiya. Ki rinƙa tafiya a hankali kina yauƙi kina yanga, musamman idan yana kallon ki kina takun jin hankali, ki riƙa takun da zai girgiza jikinki gaba ɗaya. Kissar magana, ki tausasa harshe idan za ki yi magana da shi. Ki kasance ma'abociyar kwalliya da ƙwalisa, ba sai idan za ki fita unguwa ba. Kwalliyar safe daban, na rana daban, na dare daban. Za ki ga ko yana ofis hankalinsa na gare ki. Sai kuma kissar ladabi, yi na yi bari na bari, ki danne naki farin cikin lokacin da yake cikin damuwa. Idan ya dawo cikin ɓacin rai ki rungume sa ki rarrashi abinki, kina ririta shi kamar jariri. Idan ya ƙi faɗa miki matsala ki masa shagwaɓa. Akwai kuma kissar kallo, ki masa tattausan kallo. Kallon ƙauna, ki ware ido lokaci kuma kina masa wani kallon ƙasa-ƙasa kina lumshe ido. Wannan shine kallo mai saukar da kasala. Ki kasance mai tsananin tsafta kuma mai iya shagwaɓa. Idan kin iya waɗannan abubuwan to haƙiƙa kin gama da namiji. Sauran ki bi shi da addu'a Allah ya sa mu dace. Amin ya Rabbi, na gode sosai anty. Babu komai, ai ki gode wa Allah. Iyayenki sun tsaya miki akan komai. Yanzu 100K Anty Halima ta biya ni kuɗin gyaran da zan miki. Akwai gumba da tsimi sai ki ci da kaza da ci dabaru, sannan akwai rubutu iri-iri. Insha Allah za ki sha mamakin yadda za ki birkita lissafin mijin naki. Na tabbata sai kin sake nema na. Murmushi tayi ta ce, na gode, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya Allah. Rayuwar ce sai da haka, idan kina zauna babu gyara to wallahi za ki zama abar wulaƙanci gun namiji. Duk irin son da yake miki idan baya samun yadda yake so to dole zai canja miki. Hira sosai suka yi da matar har azahar ana mata gyara. Aka tsuma ta aka yi sit bath, ta yi tsugunno, babu dai abin da ba a mata ba. An dafa mata kaza, bayan ta yi wanka ta fito ta gama cin kaza, ta sha wasu magungunan mata, ta tafi bayan ta ajiye mata wanda za ta yi amfani da su. Falo ta fito ta samu Khadija tare da su Yasmin. Wayar Aisha ta fara ringing, Dr. Din ke kira. Bata ɗaga ba har ya katse, three missed call ya mata bata ɗauka ba. Sai ga kiran Said, nan ma bata ɗauka ba. Ta kashe wayar gaba ɗaya, bata jin daɗin mood nata yau. Har dare suna gidan kafin suka koma gidan Mammy. 8 p.m. Pretty ta shigo gidan da gabanta sai faɗuwa yake. Tun bayan Doctor ya faɗa mata cewa ta yi booking flight ta zo cikin gaggawa hankalinta ya kasa kwanciya. Falon Dada cike da 'yan uwan Din, ƙannensa mata duk suna shigowa ta yi kamar wacce ƙwai ya fashewa. Gabanta sai faɗuwa yake. Amsa mata sallamar aka yi suna mata sannu da zuwa. Sai kallonta ake suka gaisa tana tambaya ina Dada. Aka ce tana ɗaki, don haka ta tashi ta wuce. Muryar Dada ta ji tana cewa, haba Amadi, ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. Ga nan ba ta burjik a gari sai kalar wacce ka zaɓa. Sallama ta zauna, Dada ta juya tana kallon ta. Wace ce wannan kuma? Barka da dare Dada, ni ce. Au Faratu ke ce yau a gari? Ashe dai da rabon za mu ga juna, to maraba. Ina wuni, ya gida, lafiya ƙalau. Shiru suka yi, Ahmad ko kallon inda take bai yi ba. Gaba ɗaya haushin yayan nasa yake ji. Tashi ya zauna, Dada ta ce, ina zaka je kuma bayan baka da lafiya? Zan je karɓo ɗana tunda ba su suka haifa min shi ba. Kai ya Amadi, ina cewa gobe zaka dawo nan gida. Ka yi haƙuri man, gobe su dawo tare. Gaskiya ba zan iya ba, yanzu ma na so a ce na mutu kafin safe. Ba wai.
Kawai Allah ne bai ƙaddara ba. Turƙashi, ina ga abin ya fara taɓa maka ƙwaƙwalwa. Ai shi so ba hauka ba ne. Mu a zamanin mu sai dai a ce maka gobe ka shirya za a ɗaura maka aure. Yo ina muka san wani abu wai shi soyayya. Da zamanin ku daban namu daban. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.